أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر الأهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu masu girma, muna muku barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani cewa wannan tasha ta kuma albarka Alwilaya TV Hausa tana ɗauke muku da shiri mai taken Hasken Shirya, wanda malaminmu a Sheikh Muhammad Awal yake warware mana shubuhohin da ake yadawa dangane da cewa 'yan Shi'a ne suka jawo al'imam Hussein alaihi salam, kuma su suka gayyace shi, ma'ana kuma su suka kashe shi. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi zuwa ga malam domin ya ci gaba da kawo mana dalilai wanda suke warware wa'annan shubuha ɗin da ake yadawa. To akarmakallah, muna muku barka da zuwa.
Barkanmu da wannan lokaci, Malam Buhari.
Na'am, to gafata malam, kamar dai inda muka tsaya muna nan akan wannan shubuha ɗin da ake yadawa na cewa 'yan Shi'a su ne suka gayyaci Imam Hussein alaihi salam kuma su ne suka kashe shi. To kun gabatar da dalilai da dama wanda suke warware wannan shubuha ɗin. To har yanzu dai za mu iya cewa ba mu ƙoshi ba da wa'annan dalilan. Za mu so akarmakallah ku ƙara mana.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwana masu daraja da albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake bamu wannan dama. Sannan kuma muna ƙara gabatar da ta'aziyyarmu da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ladanmu baki ɗaya, kuma muna fata ya bar mu akan wannan tafarki na Ahlul Bait alaihi wasalam. Mu rayu rayuwa irin ta Ahlul Bait alaihi wasalam, kuma mu yi mutuwa irin ta Ahlul Bait alaihi wasalam. Muna fata haka, kuma wannan shine ma yasa muke ƙoƙari mu ga mun sauke wazifa wurin mu ga mun tunkuɗe duk wata shubuha wadda take iya ta tunkaro Ahlul Bait alaihi salam ko mabiya Ahlul Bait alaihi salam. Mun gani cikin shubuha ta farko wadda ta zo, suna ƙoƙarin su yaɓa ma Imam Hussein alaihi salam shi kan kanshi, a nuna cewa ba ma shahada ce yi ba. Muka kore wannan shubuha ɗin.
Ta cewa ya jefa kanshi cikin halaka.
Ya jefa kanshi, muka ga cewa ba haka ne ba. Sannan muka fahimci ma tambayar tana tasowa ne daga asalin wanda ba ma musulmi ba, sai kuma wasu daga cikin waɗanda cikin musulmin suke, amma nufin su kullum su ga sun kawo matsala a cikin al'ummar musulmi.
Musamman ga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Musamman ga jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu suna ganin kamar huce hushinsu ne suke yi game da abin da aka yi ma iyayensu da kakanninsu zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma a yanzu wannan tafarkin ne suke bi na waɗancan.
Sai suka ɗora akan wannan.
Suka ɗora akan wannan ba tare da sun sani ba. Kamar yadda
Duk da wasu malam muna iya cewa kila sun sani, wasu ko.
Eh, wasu ma sun sani. Ƙwarai, wasu sun sani, da gangan suke yin wannan.
Akwai malamai daga cikin su kila zai zama wasu daga
Sosai ma, sosai. Wasu dai muna ba su uzuri, ba su sani ba ne. Wasu kuma lalle sun sani, amma kuma kake ganin suna nacewa game da nuna ƙiyayya. Wani ma za ga ƙarar yana fitowa yana ɓacin Imamu Ali alaihi salam a irin wannan lokacin fa. Wanda ya kamata a ce lokaci ne wanda gaskiya ta riga ta bayyana.
Ya zama hasken Ahlul Bait alaihi salam da wannan gidan shi ya cike duniya ko ina.
Shi ya cike duniya.
Musamman musulmi mai da'awan bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
To ka zo ka ce kuma kana ƙin jinin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kuma ka ce kana son ma'aiki. Kuma ma jinin wani Mafi tsarki daga cikin jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda aka ma yi wasiya dole abi kaji abin mamaki, kuma shine zaka nuna ma ƙiyayya. Kamar yadda muga wannan su tun wancan zamanin sun nuna ma jikan ma'aiki tsantsar ƙiyayya yadda suke iya kashe shi. To sai ga har irin wannan zamanin ana samun ire-iren su wanda za gani ba su son su ji ana maganan gidan ma'aiki, ba su. Kuma har yanzu ko daular Saudiya da muke gani, har yanzu abin da take nuna ba ta son jinin ma'aiki. Har yanzu abin da take nuna, wanda suke tafiya suka tafi aikin umara ne ko aikin hajji suna ganin haka.
Wata kan gafata malam, za ku ga da an kawo wasu abubuwan da suke nuna falala da ɗaukakan wannan gida na manzon Allah da jikokin shi, sai irin waɗannan mutanen a yanzu su rinka kawo cewa waɗannan ai su ne masu zagin sahabbai, su ne duk dai wani abu wanda zai sa al'umma kada su saurari wannan mutanen da suke magana akan falalan iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za su rinka kawo shi suna na'am.
Wannan sosai za su dinga kawo shi ƙwarai dan dai su ga sun kori mutane daga wannan mazhabi, tsarkakken mazhabi. Wannan ma duk irin shigowan abin da suke kawo ta dan su nuna shi an cin kankan shi baya da kyau ne. An ce shi a ba su da kyau, su suka kai mishi farmaki, su suka yaudare shi. To shi an cin ma baya da kyau, shi an cin ma ga yadda yake. Duk dai a kori mutane a ce a ashe haka ɗan shi'a suke, ashe haka kaza suke, su ne ma ashe suka kira Imam Hussein alaihi salam suka kuma yaudare shi, kuma su ne ma suka kashe shi. A wannan 'yan shi'a kaza kenan. Yanzu duk wani ɗan shi'a, duk wani wanda yake kuma akan wannan tafarki kuma yana ƙoƙarin ya sanar da mutane, za a kori mutane daga gare shi, ba a san ma a saurare shi, ba a sa a saurare shi. Alhali to ko da mu ɗauka cewa 'yan shi'an ne suka kashe Imam Hussein, to in waɗanda suke kira a yanzu, mu yanzu wanda muke kiran ko muna kira ne akan abi tafarkin Imam Hussein alaihi salam da 'yan shi'an da aka kashe shi tare da su. Dan me za ku ki saurara mu? Dan me za ku samu cikin wancan layin waɗancan wanda kuke cewa 'yan shi'a ne, alhali ma ba ma 'yan shi'a ba ne, da laifin wani.
Na'am. Na'am. Tunda ba a hukunta wani da laifin wani, kowa yana da laifin shi da daban.
Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala taziru waziratun wizra ukhra. To dan me za a ƙi shi'anci saboda wasu can sun yi wani mummunan aiki, alhali ashe ma duka ƙadiyan ma ba ma haka ne ba, ƙadiyan ma ba haka take ba. Waɗanda suka kashe Imam Husaini ta bayyana ƙarara ba 'yan shi'a ba ne, ba su da wani alaƙa da shi'anci, ba su da wani alaƙa.
Hatta na musuluncin su wani abu ne wanda tunda maganganun da suke, wanda ya ƙaryata Imam Hussein, ya ƙaryata Imam Ali, ya ƙaryata manzon Allah, me ya rage mai a musulunci?
Musuluncin ma abin shakku ne kai. Sallallahu alaihi wa sallam. To me ya rage? Me zaka ce ma wannan musulmi ne? Sai ma ta bayyana Usmaniyawa ne. Ma'ana Usmaniyawa a wancan lokacin, in mun ce Usmaniyawa, waɗanda suke neman fansan jinin Usman, suna ganin zargi fa, su suke zargin Imam Ali alaihi salam ya kashe khalifansu Uthman, suna zargin shi. Saboda haka kuma suke ƙoƙarin su nemi fansa ga Amirul Mu'minin Imam Ali alaihi salam da kuma ƴaƴayen Amirul Mu'minin. Shi yasa su daga gare su, su ai Banu Umayya su ne ake ce ma, ake ma wani ta'abiri, ko a ce musu Usmaniya ko a ce musu Banu Umayya. Waɗannan mutanen sun zamo ba su yarda ma da khilafancin Imam Ali alaihi salam. Su a wurin su khalifofi daga Abubakar, Umar, Uthman, sai Muawiya, sannan Yazid, haka abin ya tafi. Sam Imam Ali ma bai ma ciki.
To bare kuma Imam Hassan.
Da balantana Imam Hassan ko Imam Hussein. Balantana har mutum ya ɗauka cewa a'a wai 'yan shi'a ne suka kashe Imam Hussein alaihi salam. Su waɗannan mutanen daman ba su da wani alaƙa da san jinin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna rabuwa da shi ne don su ci amfanin addinin, su nuna kamar su ke bisa kan addini, su nuna kamar su ne kan daidai, su ne akan yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya bari. Sun san yanzu ba za su iya zuwa mutane da wani addini wanda ya fi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Shi yasa suna nan akan sun yarda da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, baya gare shi sai Abubakar, baya gare shi sai Umar, sai Uthman, sai Muawiya, sai Yazid. To waɗannan mutanen za mu ƙara gani cikin hujjojin su da maganganun da suke zuwa da su, kai da kanka kana gane su wane ne. Ai Imamu Ali mun kawo cikin huɗu barda ya zama mai da makaranta, mun fara karanta ta a cikin littafin Alkafi, furu' ɗin shi, juz'i na 8, Rawdatul Kafi, shafi na 36 mun karanta shi.
Na'am. Na'am.
To yanzu muna cikin 37, inda Imamu Ali yake sanar da mu can mun ji me yake cewa. Yake cewa waɗannan mutane khalifofi da suka wuce sun aikata ta'asan da Shi yanzu idan ya ce zai zo ya canza wannan ababen da suka canza, gaba ɗayan komai zai rikice cikin addini. Kai watakila ma gaba ɗayan addini yanzu zai rogaje, ya zama shine dalilin da silar da za a rogazar da addini a yanzu. Saboda haka nan ba zai yi ba, saboda za a bar shi ko shi kaɗai in ya yi saura, ko shi kaɗai, ko shi daga shi sahabbansa kawai wanda suke tsarkakakki, waɗanda suka riƙe shi, sun san cewa wajibi ne da'a gare shi, wajibi ne da nassin Alƙur'ani da kuma riwayoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bin sa, su kaɗai za su yi saura.
Na'am. ‘Yan ƙalilan.
Saura kowa zai tarwatse ya bar shi. To mun gani a cikin shafi na 36, mun shigo cikin 37.
Mun so a nuna mana wannan shafi ɗin.
Mun kawo inda mu shiga na uku, wannan na uku, wannan alama ta uku, wanda yake cewa idan ya canza wa ala talaqi ala sunna, da zai canza saki ya maida shi akan yadda sunnar ma'aiki ta shar'anta yadda ake saki, da me zai faruwa? Shi ma wani hargitsi ne, saboda sai an zo da shaidu. Ba a saki sai da shaidu, ba kamar irin yanzu yadda yake faruwa ba. Babu wani shaidu, babu wani ka'ida akan saki. Saki ya zama kamar wasa, da mutum kawai ya rubuta kawai ya saki shi kenan, saki ya tabbata. Ko da ya furta wasu kalamu na cewa ko ta kwashe kayanta, shi kenan wai saki ya tabbata.
Wani malamin ma ya ce in a fim ne wani ya ce ya saki matar shi ta saku, wani abu mai kama haka.
Ko a fim kaji. To mu da ana maganin sai shaidu suna da muhimmanci a cikin saki. Kai saki kuma ko da mutum zai furta shi da baki, ya furta wajen 3 ko 100 ko 1000, yana na a matsayin guda. Saki guda ne. Amma me suka juya saki, suka mai da saki kamar wasa, ana wasa da shi. Sai ya zama ɗaurin aure a wurinsu ya fi muhimmanci akan saki. A ɗaura shi.
Ma'ana shi ne ake zuwa da shaidu, ɗaurin aure ne ake zuwa da shaidu saɓanin saki.
Saɓanin saki. Kaga alhali ɗaurin aure yana da muhimmanci, na'am, sai an zo da wakilin ango da wakilin amarya, sai an zo waliyansu, sai sannan a nema kuma ya bayar ya yarda. Zawwajtuka nafsi ko zawwajtuka muwakkilati. Sai an yi wannan da harshen Larabci. In ya ce ya karɓa akan wani mihar, akan wani sadaki, sai ya sun tantance tsakaninsu.
Sadaki.
To banda wannan ƙa'ida ɓangaren aure wanda ƙa'idodin ɗaurin aure suna nan a mahallinsu, sai kuma ƙa'idar saki shi ma suna nan. Ba wai haka ake yin shi ba kawai a zo a saki mata daga an furta wasu kalamai, ko ka ji ma wani dan ya zama wasa wai ko igiya ta riƙe ya wani abin yana cewa in saki ta ce saki, ya ce to na saki, to shikenan wai ya saki auren ya sako. Ta irin wannan asalib.
Ma'ana ko ba da ƙasadin cewa mutum ya saki ba ne a zuciya.
Ya saki shi bai da nufin wai sakin aure, shikenan. Kamar yadda wanda mun wasu duk mun yi zama da wasu, akwai wanda makwabcina ne kawai daga ya ce ma matarsa ta kwashe kayanta, makwabcina ne gashi gani gashi kawai shikenan.
Na'am.
Sai ya saurari cikin ɗaya daga cikin malamansu ya yana cewa ai idan ka ce ma matarka haka nan to saki ya tabbata. Sai ya zo ya lissafa ya ce ai kawai ya ce mata wajen sau uku yana cewa kwashe kayanki. Saboda haka nan kenan ta rabu kenan har abada, shi bai ma sani ba, yana nan yana zaman fasikanci ne da shi da ita.
Subhanallah.
Ka duba ka gani. To ya kamata a koma ma sunna ta ainihi ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Aure ba abin wasa ba ne. Shi yasa Imam Ali ke cewa da zan maida ku shi ma da sai ya zama rigima, sai ya zama rigima.
Duk da ya zo a Alƙur'ani yanda ake saki ɗin, kuma Manzon Allah ya yi bayani at-talaqu marratani, sannan kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin me yake ƙunsa.
At-talaqu ya ce marratani ba ƙwarai. Yayi bayanin ya ake yin wannan sakin ba.
Amma sai ya zama kuma an zo an jirkita shi. Amma duk da haka yanzu maido shi a yanda yake a Alƙur'ani ɗin da bayanin Manzon Allah zai zama kuma wani tashin hankalin da mutane ba su karɓa ba.
A alƙur'anance za su ce ai ya saba ma, ka duba gani sai a ce ma Imam Ali wai ya saba ma sunnawa khalifofi. Ka kai ka ci mun karanta ne mun gani a cikin Alƙur'ani cewa bin sunnan khalifofi yana daga cikin wajibi. Ina ya zo? Ina ya zo cewa sai an bi sunnan khalifofi? In baka yaka ba ka saba ma Allah.
Sannan shi Imam Ali alayhi salam a cikin littattafan Ahlus Sunna ya tabbata cewa ya fi kowa ilimi a cikin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sun san da haka ƙwarai.
To wanda ya fi ilimi shi ya fi kamata ya fi sanin Ya addini yake a karɓa a gare shi ko wanda bai kai shi ba misali.
Kwarai, ko da a matsayin ma wanda yake masani bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam sun san cewa ya fi su, ko da a matsayin wannan ma. Barakallahu bikum, ko da a ɗauki wannan kan ma su ɗauke shi a matsayin imami wajibu ta'a, muftaridu ta'a, ko da ba su ɗauke shi akan wannan ba, to su ɗauke shi akan khalifa ne, yana da ilimi.
Na'am.
To idan ya ce ga abin da ya kamata a yi hakan ne daidai, ya kamata su karɓa daga gare shi, amma ba su yi. Za a yi ta cewa ai gashi. Shi sa Imam Ali ya ci gaba da kawo misali, ya ce a shaida ban yi wani abu ba, na taɓa yin haka nan, yunƙurin in yi haka. Walaƙad wallahi, hada rantsuwa Imam Ali ya yi a cikin wannan makaranta na alama ta 4 cikin dai wannan shafi na 37 na Furu'ul Kafi, yana cewa wallahi laqad amartu an-nasa alla yajtami'u fi shahri Ramadan illa fi faridatin, illa fi faridatin.
Na'am.
Me yake faɗa?
Na'am.
Afwan, abin gadin ya dan gusa, saboda haka bar mu ƙara gyara shi don mutane su kalla da kyau.
Na'am.
Yake cewa walaqad wallahi laqad amartu an-nasa alla yajtami'u fi shahri Ramadan illa fi faridatin. Muna karanta na huɗu ne, alama ta huɗu.
Na'am.
Wa a'lamtuhum anna ijtima'ahum fi an-nawafili bid'a, fatanada ba'd ahli askari mimman yuqatilu ma'i ya ahlal islam. Ga abin da suke cewa ya ahlal islam ghayyarat sunnatu Umar yanhana an salati fi shahri ramadana tatawwu'an wa laqad khiftu an yathuru fi nahiyati janibi askari. Imam Ali yake ce a cikin wannan fadar cewa wallahi na yi yunƙuri na umarci mutane cewa kasu zanki taruwa a cikin watan Ramadan suna yin sallah ba ta farida ba, ba ta wajibi ba, ba ma'ana ba sallar zuhur ba, sallar asuba ko zuhur ko asr ko magriba ko isha, ba wannan biyar din ba, banda su ba a yin wani jami'i a cikin masallaci, ba a yi.
Na'am. A cikin jam'i. Na'am.
Ya ce na hane su wannan. Sannan na sanar da su wa a'lamtuhum anna ijtima'ahum fi nawafil bid'a.
Na'am.
Na sanar da su cewa yin haka bid'a ce, saboda daga nan wani abu zai ci gaba. Ita matsalar bid'a da an zo da ita, to daga nan wasu ababe marasa kyawu suke haihuwa, suke ƙara zuwa.
Za su ƙara.
Shi yasa ya hane su, ya ce banda sallar farilla ba a yi a cikin masallaci jami'i, amma kana iya kai a cikin masallaci kai kaɗai ko a gida.
A gida. Ko a gida ko kai kaɗai. Amma a jam'i wannan babu shi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai koyar da shi ba.
A jam'i ba a yi, bai koyar da shi ba. Saboda me? Saboda za ku iya zo mutane da wani abin da wasu ba su iyawa, wasu daidai da wannan salolin su kaɗai suna ma wahalar da su, kasuwanci ne gare su, al'amura gare su. To kuma kun zo kun ƙara ƙirƙira musu wani abu kuma daban,
An cusa shi cikin addini.
an tusa shi cikin addini wanda bai kamata a yi haka nan ba. Sai yake cewa fatana da ba'du ahli askari, sai wasu daga cikin ma mutanen da suke rundunata, daga cikinsu akwai wanda mimman yuqatilu ma'i, yana yaƙi tare da ni fa, yake cewa ya ahlal islam, yake kiran mu ya ahlal islam,
Al'umma. Ya ku mutane kenan yana kiransu.
ya ku mutanen musulunci, ku duba ku gani abin da ke faruwa, gayyarat sunnata Umar, an canza sunnar Umar. Ga abin da wannan mutum yake kira mu akan shi, yanhana anis salati fi shahri Ramadan tatawwu'an, yana hana mu, yana nufin da Imam Ali. Imam Ali yana hana mu mu yi sallah nafila a cikin watan Ramadan.
Imam Ali ba hana sallan nafila ba shi dai kai.
Ina su wai ba su fahimta haka nan.
Na'am.
Shi jam'i ya hana su.
Na'am.
Jam'i ana son a zanki ta a gida ne don a raya gida. Watan Ramadan wata ne na ibada, a ko ina ku koyi ibada. Kar ku mai da sallah kawai sai cikin masallaci kaɗai ne ake yin sallah. Kamar yadda a wasu ruwayoyi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sha nuna mu cewa kar ku ɗauki gidajen ku mi kamar makabarta.
Kamar maƙabartu ko.
Ku zanki yin sallah a ciki. Ba kawai wajen kwana ba ne kun tafi ku ci abinci ku yi kwana shikenan. A'a, a nan ma ku zanki yin sallah. Yana da kyau yin sallah kare yana jawo haske, yana jawo rahama, yana jawo mala'ikun rahama a wurin. Amma ba su haka nan, sun fi son kawai a zo a yi masallaci. Shine Imam Ali ke cewa wa laqad khiftu an yathuru fi nahiyati janib askari.
Wanda yasa na ji tsoro a cikin wannan tana jiga wanda yana kira, har kira yake ma
Na'am.
cewa mutanen musulmi su zo su gani ga abin da wannan yake cewa.
Ma'ana yana farkar da su fa ga fa wata matsala fa tana taso ma addinin musulunci.
Yana farkar da su ga wani abu wanda matsala ce wai a wurin shi. To wannan zai sa waɗanda suke ƙarƙashin Imam Ali alaihi salam yanzu me zai faruwa? Za su iya tada hankali su bijire ma umarnin shi. Sai ya ga maimakon Imam Ali, maimakon su bijire kan irin wannan ƙadiyya wadda take tana daga cikin bid'o'i ne, ya ƙyale su tunda akwai abin da yake aham a gabansu.
Na'am.
Akwai ababen da suke a gabansu. Wannan lokacin suna fama da mutane wanda suka fita daga musulunci. Suna fama da mutanen da suka
Dama suna waje suna dakon su samu dama bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya zama sun abin nan sun yi ma musuluncin hujumi, sun ƙarar da shi.
yawwa. To ka gani Imam Ali na ƙoƙari ya kare hargitsin da zai iya tasowa daga cikin al'umman musulmi.
Mm. Na'am.
Suna da maƙiya a can waje.
Mm.
Yanzu in wannan ya taso irin wannan qadaya din, me zai faruwa?
Mm.
Musulmin za su kacancanu, su rarrabu.
Na'am.
Kaga kenan ba wanda kuma zai taimaka musulunci. Shi yasa Imam Ali a nan wurin sai ya ƙyale, ya ce walaqad khiftu an yathuru fi nahiyati janibi askari. Har ya ci gaba da magana yake cewa amma yana nuna bacin ransa a cikin wannan qadiyya. Yake cewa fa kadzabu Allah, mu karanta na biyar, alama ta biyar.
Na'am.
Alama ta biyar ga ta nan ta ƙasa.
Na'am.
Fa kadzabu Allah wa kadzabu rasula wa jahadu kitaballahi natiqa bihaqqina wa mana'una fardan faradahu Allah lana. Ma laqiya ahlu baiti nabiyyin min ummatihi ma laqina ba'da nabiyyina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahu almusta'anu ala man zalamana wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Na'am.
Har zuwa nan wurin wajen ƙarshe-ƙarshen wannan huɗuba ta Imam Ali alaihi salam yake cewa haƙiƙa sun ƙaryata Allah.
Mm.
Abin da ya faru, abin da khalifofi suka yi ta yi, waɗannan wanda suka gabace shi, ya ce sun ƙaryata Allah.
Na'am.
Wa kadzabu rasula. Imam Ali yana gaya mun gaskiyar abin da ya ta faru. Kar mu ɗauki waɗannan mutanen wai sun yi daidai. Kamar yadda a yanzu har ma in ka taɓa su, ka taɓa babban matsala. Yaushe zaka cewa waɗannan mutane sun ƙaryata Allah subhanahu wataala? To Imam Ali gashi ya zanke faɗa. Ya faɗa saboda ayyukansu, saboda wannan bid'a wadda ta gabata a cikin hudubobin Imam Ali alaihi salam. Har wajen bid'a 27 wadda suka zo da ita, wadda babu ita a cikin musulunci. Sun jawo a raina ma musulunci, sun jawo a ƙasƙantar da musulunci da musulmi, sun jawo a kai musulmi suna yaƙi da junansu. Su suka jawo haka.
Sannan ga wata malam, wannan abubuwan duk da Imam Ali alayhi salam ya ambata tabbatattu ne a cikin littattafan su kansu sunna.
Na'am, akwai su.
Hatta na misali shi kan shi Khalifa Umar da bakin shi lokacin da ya ƙirƙiro wannan ɗin ya faɗa ya ce madalla da wannan bid'a ɗin da ya zo ga ana yi.
Na'am.
Akwai a cikin littattafan Ahlus sunna.
Eh man, to ba ta nan ma suna yi ba har yanzu. Ai ba mazancin tana cikin littattafan su ba. Ba ma kawai cikin littattafan ba. Yanzu idan watan Ramadan ya zo, ba ana yin ta ba wannan asham.
Mm.
Masu sauraron mu sun sani.
Mm.
Suna yin wannan asham. Har ma suna ganin idan ba su yi ta ba. Har ma suna ganin idan ba su yi ta ba. Malam Buhari, kamar azumin su bai yi ba.
Kaman azumin mutum yana da ɗan tawaya haka ko na'am.
Kamar ya samu wani tangarɗa. Wasu fa daga cikin jahilansu. To yana daga cikin sallar da suna nan suna yin ta da wata Ramadan ya kama zaka gani suna afka cikin wannan sallar ta jam'in su suna yin ta kai kace kamar ta zamo mashru'i ne daga Allah, mashru'i ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka ya zamo yana yi. In kace masa manzon Allah bai zamo yana haka nan ba, sai ce a kamar yaya. Wasu ma dan jahilci ba san cewa bid'a Umar bace, Umar ne ya kirkire ta ba, ba sani ba.
To amma kaman gafata malam, a nan duk wanda ya san misali a matsayin wanda yake yayi tarayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san me hukuncin bid'a.
Mhm.
Misali abu ne wanda yake haramun mutum ya zama ya ƙirƙiro abu da sunan addini, ba addini yake ba ƙirƙiro ya sa shi bid'a, kowa ya san hukunce hukunce.
Mhm. Mhm. Mhm.
Amma kuma me yasa shi Khalifa Umar ya ƙirƙiro abun kuma da alfahari yake faɗan cewa madalla da wannan bid'a ɗin?
Madalla da waga bid'a, ni'mal bid'atu hadhihi. Shikenan daga nan kawai sai a gani a ai kenan a ci gaba da yi, kuma ka ci gaba da yi har yau ana yin ta. Yau in ka ce kai ma ka ce za ka ce mutane Ko mu yanzu da muke faɗa mun tabbata wasu in sun ji za ka ji sun ce maka kamar yaya wannan abu mai kyau, tunda su an nuna masa abu ne mai kyau. Shi yasa hana ta ba ƙaramin matsala ba ce.
Na'am.
Sai wanda lalle Allah ya jarabci zuciyar shi da imani kuma yana son lalle ya bi abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, to zai bari. Da ya ji an ce mashi lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana ayi jam'i banda sallah ta farilla, banda salloli na farilla guda biyar, ba a yin sallah jam'i a masallaci, ba ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana.
Na'am. Na'am.
Ko ma wace sallah ce in dai ba ta farilla ba, ba a yin ta jami'i a cikin masallaci. Saboda haka nan wanda ya san yana iya daurewa ya zama ya riƙe maganar ma'aiki to ya riƙe.
To ma na'am.
Wanda kuma a'a yana jin tsoro, gashi dai Imam Ali alaihi salam jagoran muminai wanda baya jin tsoro zai faɗa, ko da in ya so mutane can su suka sani, amma zai faɗa musu.
Na'am. To gafarta malam, na'am, da yake lokacin tafiya hutun mu yayi, muna godiya.
Kuma ya faɗa.
Za mu je hutu, mun dawo sai ku ɗora mana daga inda muka tsaya. Muna godiya sosai.
To insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, lokacin tafiya hutun mu yayi, za mu je hutu. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya da kasancewa da kuke tare da mu a wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu, kuma za mu tafi kai tsaye zuwa ga malam domin ya ci gaba da mana bayanai. Na'am, Allah shiga ta malam, muna muku barka dawowa daga hutu.
Barkanmu da sake dawowa Malam Buhari.
Na'am, to da yake malam kuna ta mana bayanai, kun kawo tun asalin misali su wannan jirkita wasiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ita ce ta bayar da daman da ya zama kamar wata shimfiɗa wadda har al'umma suka iya kawowa ga kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sosai sosai.
Kuke kawo mana inda Imam Ali alaihi salam yake bayani akan wa'innan wa'inda su ne suka rinƙa jirkita abubuwa har abubuwa suka zo ga wannan halin.
Sosai.
To kuna karanta mana sai ya zama lokacin tafiya hutu ya tafi.
Muna karanta wannan haƙa'iq, wannan faɗa ta Imamu Ali alaihi salam domin mu zamo masu jur'a sosai wurin mu ga mun tsaya akan sunnar ma'aiki wadda ya koyar.
Na'am. Na'am.
Mu zama kamar irin Imamu Ali alaihi salam, mu zama kamar irin Ahlul Bait alaihi salam. Abin da suka koyar mu ma sai mun zamo muna iya tsayawa tsayin daka, muna iya jajircewa kan mu ga mun tabbatar da sunna irin wadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Ba tare da tsoron zargin mai zargi ba.
Ba ruwanmu da zargin mai zargi. Duk wanda ya ƙaryata Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙaryata ma'aikin Allah, to ba mu bashi. Dole sai mun zamo haka nan, ko da kuwa za mu rasa ranmu, ko da kuwa za a wulaƙanta mu, ko da za a yi abin da zai faruwa. To mu dai mu san dai mun samu yarda Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mun samu yardan ma'aiki. Menene ma'aiki ya koyar? Me ƙoƙari mu sani menene ya koyar, me ya bari.
Na'am.
Imam Ali wannan faɗar da kuke gani ya yi ta jawo mishi. Ba wai kawai karya kafirai waɗanda suke cikin familin Banu Umayya kaɗai ya jawo mishi ƙiyayya ba, ba shi kaɗai ba, hatta irin wannan maganganun da yake yi ya ƙara jawo mishi ƙiyayya.
Ma'ana tsayawa akan ainihin addini, ainihin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ainihin koyarwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Shi ma ya jawo mishi abu tunda wasu ba sa son wannan.
Ba san su ji wannan gaskiyar, ba san su ji da ka faɗi za su ce kamar yaya za ka ce wane da wane, kamar Khalifa Abubakar masalan, ko Khalifa Umar ko Uthman sun yi kaza sun yi kaza. To Imam Ali alaihi salam shine ya fara gaya mamu dan fa mu san menene yasa har yanzu tarwatsewa da muke ganin musulmi suna da ita, an kakkasu ga mana kashi-kashi, daga ina ne ya samu asali mu sani.
Algata malam, addinin musulunci shi yana da wani a ce kamar wane kamar wane ne, kamar dalili ne ya kamata ya zama.
Shine dalili ne a kamata a riƙe.
In an ce wane ya yi kaza, me hujja? Akwai wani dalili tabbatacce da ya yi ko bai ba shi ne.
To
Amma cewa kamar wane kamar addini ina wannan yana da wani abun nan kima ne.
shine irin wanda ya kamata a ce wane ya faɗa irin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Amma ban da shi maganar mutumin Ita ce kake gane cewa yana akan gaskiya ko ba akan gaskiya. Yanzu shi kan kashi Imam Ali alaihi salam, maganar shi take nuna cewa lalle shi ne ya lazamci manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Gashi nan yana sarraha mu cewa fakadhabu Allah wa kadhabu rasula, waɗannan mutanen sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata manzan Allah. Sannan yake cewa wajahadu kitaballahi natiq, Allah subhanahu wa ta'ala, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sha nuna musu wane ne alqur'anun natiq. A baya gare shi wane ne za ku tambaya ma'anar alqur'ani ya faɗa muku ita, babu kuskure ko kaɗan.
Na'am. Mm.
Ya san alqur'ani wane ne, sun sani shine Imam Ali alaihi salam.
Ma'ana ya san shi cikin shi daban shi, ya san nasir, ya san mansukh, kamar yadda yake a wurin ku malamai da ƙa'idojin da ake fahimtar Alƙur'ani da ma'anonin shi.
To shi ya san ka'ida ta fahimtar alqur'ani, kuma ya ji fasara daga ma'aiki, ya sha ya koya daga ma'aiki. Shi ya samu yabo akan cewa shi ne ma ƙofar birnin ilimin ma'aiki.
Na'am.
To wajahadu kitab Allah an-natiq, sai suka yi inkari ƙarara, kowa ya san wane ne Qur'anin natiq, kitabullahi natiq, amma suka yi inkari, suka nuna ba su ma kula da shi, sai in ta cabke musu sun rasa yadda za su yi, hukunci ya yi musu tsanani, sun rasa ina mafita, sarƙaƙiya, sannan su neme shi ya warware musu.
Mm. Sarƙaƙƙiya. Mm. Kamar yadda ya sha faruwa cewa a'udhu billahi daga bakin shi Khalifa Umar cewa a'udhu billahi min mu'dilatin laysa fiha, cewa babu Imam Ali.
To sun sha abin ga mai salsalansu suna nan,
Na'am. Mm.
abin ya rincaɓe musu su rasa yadda za su yi, dole sai sun nemo Imam Ali alaihi salam ya zo ya warware musu.
Mm.
Tunda sun san shine kitabun natiq, amma kuma sun yi inkari ba za su aza shi ba su kujerar da ya kamata ya zama ba. Shine ke cewa mana'una fardan faradahu Allahu lana, suka hana mu wani haƙi wanda Allah subhanahu wataala ya farlanta, ya ce a ba mu namu ne, suka hana mu shi.
Na'am.
Sannan ma laqiya ahlu baiti nabiyyin,
Malam, wannan haƙƙin wani haƙƙi ne na abu ne maddi koko na misali wani abu ne na duniya koko wani abu ne kaman ga me yake ishara a nan dai?
akwai haƙoƙin suna da yawa. Akwai ɗaya daga cikin haƙƙin da aka hana musamman na Imam Ali alaihi salam, shine jagoranci baya ga ma'aiki.
Mm. Na'am.
Wannan Allah subhanahu wataala da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk ya bayyana cewa wane ne, ya ta faɗa musu, kamar ya ce musu man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, wannan haƙƙin shi ne baya gare ni, duk wanda ya san cewa kaza ni waliyinsa ne, to ya tantance cewa Imam Ali shi ma dole ya zama.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm.
Kaga wannan haƙƙi ne wanda aka farlanta shi ga kowane musulmi ya zama ya riƙe Imam Ali jagora.
Na'am. Mm. Mm.
Amma me aka yi? Ba a yi ba.
Ba na'am.
In ka duba haƙƙin Zahara na Fadak ba a bayar ba, aka ma amshe, aka ce ai annabawa ba a gadan su.
Mm. Salamullahi alaiha. Na'am.
Haƙoƙin Ahlul Bait alaihi wasalam har cikin wannan huɗuba din ya faɗa daga cikin wasu haƙoƙi wanda ya kamata a basu, zawil qurba.
Na'am.
Kai hatta mawadda wadda wannan mawadda wadda jiya ma mun yi magana akan ta, in an ba Ahlul Bait alaihi salam, an ba manzan Allah ita, an nuna mashi soyayyar da ya kamata a nuna mashi ga iyalan gidan shi, ba a nuna ba, an kashe shi kan shi.
Na'am. Mm. Na'am. Ba a ba su ba. Ba a ba da. Ba a nuna ba. Mm.
To wannan duk suna daga cikin fard ko farida wadda ya kamata ta zama wajibi akan kowa ya aiwatar ga iyalan gidan annabi, amma hakan bai faruwa, sai zama zalunta su akai.
Mm. Mm. Na'am.
Shine ke cewa kai malaqiya ahlu baiti nabiyyin, ahlu baiti nabiyyin, da annabawan da suka gabata ƴaƴayen gidansu sun ta ganin jarabawa, amma Imamu Ali yake cewa babu iyalan gidan annabin da aka cutar kamar iyalan gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Babu. Me yasa? Me yasa haka? Shi ne muka ce wannan ya faɗa, ya ga mu illai. Sai dai in ba ku san a gayi, sai dai in tana taɓa ku, sai dai in tana sosa ku, sai dai in ba ku san ku ji an gayi waɗannan mutanen ga laifin da suka yi, amma su ne suka jawo wannan laifin, su ne suka jawo komai.
Ma'ana da shimfiɗar su ne duk wannan abin ya faru. Su suka yi aikin da suka yi wanda ya buɗe hanyar da ya zamanto har ya zama misali jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da wani ƙiman da zai zama an kare shi.
Duk wannan abin ya faru, ya buɗe hanya, an kare shi,
Ya yi arhar da sheƙar da shi a yanke kawunan su ba wani abu ne ba wanda za a tsaya a ɓata lokaci a kai.
ba wani abu ne ƙwarai ƙwarai. Kuma wannan abin wanda kana fahimta shi inda ka aje hankalinka kana gane haka nan ne.
Mm.
Ba wai tuhumar su ne ake ba, ba wai zargin su ne ake ba.
Mm.
Wannan ita ce gaskiyar abin. Kuma mu ma ba mu so hakan ya faru ba. Da kuke shin muna faɗa ba wai dan sarran mu ne ba muke faɗan cewa gashi abin da ya faru. Dan sun aikata ne dole kuma a faɗa mutane a san sun aikata. A san wani iri ne muke riƙe, wani jagorori muke riƙe da su a yanzu.
Mu sani.
Na'am.
Kar mutum ya ce bai sani ba. Hujja ta zo, dalili ya zo, to kar ka ce baka taɓa shi ba. Wannan ya rage maka. Shi yasa ba wai dan muna son abin haka muka so ya faru ba. Mu inda son mu ne mun so manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana tafiya, sahabbai su ce sam'an wa ta'a, duk abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce a yi shi za a yi.
Ma'ana kamar yadda suka faɗa a gaban shi a ranar Gadir. Tunda dukkan su a gaban shi sun ce sam'an wa ta'an, kusan za mu ce haka.
To haka muka so a ce, haka muka so. Su nuna lalle su masu tsantsan biyayya ne ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Duk abin da ya bari, komin abin da ya ce gashi a yi ƙarami da babba su aiwatar baya gare shi. Shine sun nuna amana, sun nuna kuma suna tare da shi biyayya ta haƙiƙa. Amma ba wai tun yana a gadon rashin lafiya yana ban kwana ba a fara nuna bishirewa gare shi. Wannan ba wanda ke jin daɗin wannan. Tun yana fama da rashin lafiya, ku zanki cece ku ce gaban shi. Shi yasa ba wanda zai so a ce hakan ya faru. Sahabbai na ma'aiki ba musu haka suka aikata shi ba. Kuma dole a faɗa sun aikata. Ko da zai ɓata ma wani rai bai so. Kuma dole shi ma ya karɓa tunda sun aikata. In ba su aikata ba ne to da ba za a faɗa ba. To tunda sun aikata, to dole kuma mutum ya ɗauka ya jure wannan abin da aka faɗa.
Yanzu malam, to idan mutum ya zama yana jin bai jin daɗi, to alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ita ce a gaba da mafi soyuwa a wurin shi a kare ta, ko kuwa alfarman wani mabi manzon Allah wanda ya saba mishi?
To ai ka san yaudara da take zo musu, sai su ɗauka a'a wai in ka taɓa shi alhali ya yi laifi, wanda ya laifi ka fito ka ce ya yi laifi, wai kar ka taɓa sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar ka taɓa ma'aiki ne
Ko da to in saba mai kuma ya fa, ko da ya saba mai taɓa ma'aiki ne, kamar mutum a ce misali mutum yana da ‘ya'ya, ko da misali ɗan shi ya saba mai, in aka ce wannan ya saba mai, shi ma taɓa shi wannan mutumin ne.
sallallahu alaihi wa sallam. Shi ne ai. To nan ne ai ba su fahimta. Ya kamata a ce sai wanda ya saba ma, wanda bai saba ma, mai biyayya, mutumin ƙwarai, sahabi na ƙwarai, shine idan aka taɓa shi to an taɓa ma'aiki.
Mai biyayya wanda yake ya bi sau da ƙafa.
Kamar da muke cewa ko sahabban da mabiya da shi'a na Imam Hussein alaihi salam wanda suka yi shahada tare da shi, taɓa su lalle shine ka taɓa Imam Hussein alaihi salam. Saboda wannan su ne zaɓaɓɓin sahabbai nasa wanda suke kan hanya kuma suka mutu tare da shi.
Wanda suke kan hanyar shi suke son tabbatar da nan.
To amma idan ka taɓa wanda ya saɓa, shikenan sai ka ce ka taɓa ma'aiki. Ko kusa wannan mutane ma su hidda shi daga cikin kwakwalansu. Dan ka taɓa wanda ya musguna, ya takura ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ta hanyar yi mashi maganganu wanda ba su da kyau, ya nuna ma'aikin shi ya ɓaci. Ya nuna tunda Allah subhanahu wataala me yake cewa? La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Haka Allah subhanahu wataala ya ce, ya hane su ha, ya ce kar ku sake ko da wasa ku zanki daga sautin ku akan sautin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. La tarfa'u. Amma me suka yi? To wanda yi kenan na ɗaya ya saba ma Allah. Wanda ya saba ma Allah kuma
Amma a ƙarshe Allah ke cewa za ku ɓata ayyukanku. An tahbata a'malukum.
Aha. A ƙarshe
Za ku ɓata wannan ma'ana ɗaga sautin zai sa ayyukanku ya ɓaci.
zai sa ayyukan ku su ɓaci, ayyukan sun ɓaci. Shi yasa muka ce farko sun saba ma Allah da ya hane su suka ƙi hannuwa. Sannan na biyu, an tahbata a'malakum. Tahbat a'malukum. Ayyukan ku za su ɓaci, su tarwatse. Duk aikin da suka yi wanda kake tsammanin in ma saboda su ne kake kare su, kake ganin idan aka taɓa su an taɓa annabi, to su ayyukan masu lalace, ba su da wata daraja. Sun ci mutuncin annabi. Kuma na uku, ba su yi aiki da ayar da yake cewa ba a nuna soyayya ga 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi ma sun zo sun yi haka nan, tunda dalilin wanga ababen da suka yi ya haifi wannan ita ma babban matsalai ta zo ta wakana, kuma ga ta nan abin da ya faru mun gani har ya kai Imam Ali alaihi salam ya yi shahada, Imam Hassan alaihi salam ya yi shahada, Imam Hussein alaihi salam ya yi shahada.
Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance Duka kwanakan da ta yi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi su cikin kunci da kuka da cikin baƙin ciki.
Ita ma tun can Ƙwarai. Da takura sosai, har ya kai bata iya rayuwa ba. Ita ma ta yi saurin tafiya saboda abin da ya faru, abin da ya wakana a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi matuƙar tada mata da hankali. Sannan kuma bayan ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya tafi, abin da ya wakana na haɗuwar da suka yi, suka zaɓi abin da suke so, suka zanki takura mutane kuma waɗanda ba su yarda da wannan tunanin nasu ba, saboda sun san abin da ma'aiki ya bar musu, su ma aka dinga takura musu, aka dinga musguna musu. Imam Ali alaihi salam kan shi sai da aka matsa mai da tsiya ya zo ya ma waɗannan mutanen bai'a. Yanayi gaba ɗaya ya cakwale. Duk wannan ababen da suka faru suka ce wai ka a taɓa su, kai ba ka san a faɗi. Har yanzu idan aka ce Abubakar ya yi kaza, kai laifi kake gani. Dan me za a ce Abubakar ya yi kaza, Umar ya yi kaza, Uthman ya yi kaza, dan me za a faɗa? Mu imamu mu ya faɗa, kuma mu ma sai mun faɗa.
Ko da yayin kenan, ma'ana ko da yayin dan me za a faɗa?
Ko mi ya, tunda dai wai sahabi ne shi, tunda sai a rabu da wasu ayoyi inda suke ayoyin da suke yaba waɗanda suka tsaya bayan ga ma'aiki ba saba mishi ba, sai a ɗauka a ce ai hadisan ai su ma suna ciki. Alhali akwai ayoyin da suke nuna mu cewa akwai munafikai tare da annabi, suna nan tare da annabi suke, amma munafikai ne.
Sannan gafata malam, mutum ma yana yin aiki ya ɓata ayyukan shi kamar ayan Alƙur'ani.
Eh mana, kamar da waga aya ta nuna. Kuma gashi sun yi a zamanin ma'aiki, a ƙarshen ma'aiki, ko in ce rayuwar ma'aiki tana gab da karewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ga abin da suka yi mishi, suka daga sautin su ga ma'aiki suna cewa kar a bashi, kar a bashi littafi da tawadar da zai rubuta, da zai yake cewa a yi rubutu, kar a bashi. Wasu ce a bayar, wasu ce a kar a bayar. Yanzu wannan qadiyya wadda kullum muna yawan maimaita ta, ya kamata mutane su zamo sun ɗauki darasi da gare ta. Kuma duk dalilin ta ne suka haifar da da yawa daga matsaloli wanda muke cikin musulmi har yanzu. Idan ka ji ma an faɗi kamar da muke faɗa, wasu da sun ji an ce wane ya kaza, kamar wane kawai su ba su yarda ba. Mu za su ƙyale maganar mu, suna nan akan magana Abubakar. Masu hankali su ce a lalle magana da kuka faɗa ita ce magana ta gaskiya, abinda Imamu Ali ya faɗa ita ce. Saboda me? Sun ga abin da ya fito da natija, ababen da suka ta faruwa sun ji ana faɗi. Yaƙi ma musulmi sun zanki, to me yasa suka zanki? Me yasa musulmi zanki cin musulmi dan uwan shi? Me yasa suka zanki kashe junansu? Yana koma ma wannan qadiyan ne. An takura ma gidan annabi, an musguna ma annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa ma laqiya ahlu baiti nabiyyin ma laqina ba'da nabiyyina. Abinda muka gani baya ga ma'aiki, babu wani daga cikin ƴaƴayen annabin da ya haɗu da irin wannan abin. Sai yake cewa wallahu almusta'an ala man zalamana. Allah subhanahu wataala shine muke neman taimakon shi akan wanda duk ya zalunce mu. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A ƙarshen huɗu ba yake cewa wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Babu wata dabara, babu wani wata dubara, babu ƙarfi sai ga Allah subhanahu wataala wanda yake maɗaukaki mai girma. To wannan yake ƙara nuna mu cewa mu sani faɗar da suka yi ta yi cikin maganganunsu waɗancan maƙiya cewa Imam Hussein alaihi salam, ko su ce wa iyadu billah maƙaryaci ne, ɗan maƙaryaci, kaza kaza kaza, duk yana koma ma irin wannan jajircewa da Imam Ali alaihi salam ya yi wurin ya ga ya tsaye da gaskiya, ya faɗi gaskiya, wurin ya ga ya kare addini, ko da zai kashi su wane ne zai kashi, ko da cikin Banu Umayya ne, ba ruwan shi. Musulunci a ba dai an zo musulunci yana karawa da kafirci ba, to dole ne za a kashe wasu daga cikin musulmi, musulmi kuma za su kashe. To wannan yasa ya jawo mashi baƙin jini, wannan baƙin jinin yasa har ga 'ya'yayen shi zancen su kalli soyayyar da aka ce su saka wa ma'aiki da ita ba su kalla ba. Shi yasa ku ba Imam Hussein alaihi salam a cikin wannan littafin Layali Bishawar, munadarat ne wanda suka faru, an rubuta su sai da Muhammad Al-Musawi Ash-Shirazi. In muna da wannan littafin Darul Ghadir, Beirut, Lubnan, mu duba inda
Ma'ana tattaunawa ce tsakanin ɓangaren Shi'a da Sunna da ta gudana.
da Shi'a da Sunna wanda kuma aka kawo haƙa'iq.
Shi ne.
To ciki shi wannan mai littafin ya kawo haƙa'iq ɗin da suka faru, musamman wasu ababe waɗanda suka faru har zamanin Imam Hussein alaihi salam. Inda Imam Hussein alaihi salam a cikin wannan littafi shafi na 1094 ga abin da yake cewa: walamma nashadahumul Hussein Ana iya nuna masu kallon mu.
Na'am. Ya musu haska mana.
Walamma nashadahum al-Husayn ibn Ali alaihi salam sibti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qailan wailakum bima tuqatilunani biqatilin minkum qataltu aw malin istamlaktu aw damin safaktu aw hukmin min ahkamillahi subhanahu baddaltu qalu innama nuqatiluka bughdan li abik lima fa'ala bi ashiyakhina yawma badrin wa Hunain. Daga cikin haƙa'iq ɗin da suka faru lokacin da Imam Hussein alaihi salam yake ce musu, me yasa kuke tunkara ta, kuke neman ku kashe ni? Waɗannan mutanen da ake cewa wai su ne shi'an shi, wanda ƙarya ne, ga maganganunsu kana gane, ga suna faɗin me yasa suke yaƙan Imam Hussein alaihi salam.
Na'am.
Yake cewa wailakum, tir gare ku, me yasa kuke yaƙi na? Me yasa kuke son ku kashe ni? Shin na kashe muku wani ne? Bi qatilin minkum qataltu, akwai wani wanda na kashe cikin ku
Da kuke neman ku ɗau fansa?
har ma kuke neman ku nemi fansa saboda na kashe shi? Aw malin istamlaktuhu, ko kuma akwai wasu duke, wata duke ku ce wadda na mallake ta ta zama tawa. Aw damin safaktuhu, ko kuma a'a na zubar da jini ne
Na'am.
kuke neman sai kun zubar da jini na ko jinin iyalai na da sahabbai na. Aw hukmin min ahkamillahi subhanahu badaltu, shin ko a cikin hukunce-hukuncen addinin Allah akwai abin da na canza ne? Ku faɗa mini me na canza cikin addinin Allah wanda har kuke son ku yaƙi ni saboda shi? Yana son ya faɗi dalilai wanda a kansu kana iya ce barka yaƙi mutum ko? Ya faɗa musu, amma me suka ce? Suka ce duka ba wannan ba, mu ga abin da ya sa muke yaƙin ka. Shi yasa muka ce waɗannan mi Uthmaniyawa ne wanda suna neman jinin Uthman, suna ganin cewa Imam Ali alaihi salam shine dalilin zubar da jinin Imam, zubar da jinin Khalifa Uthman, sannan kuma su ba su yarda da khilafancin Ali alaihi salam ba, Ali alaihi salam ba, sannan kuma baya gare shi ba su yarda da khilafancin Imam Hussein alaihi salam. Saboda suna ganin ma jinin shi ya halitta. Suke cewa qalu inna ma nuqatiluka, mu muna yaƙin ka ne, muna yaƙar ka ne, bughdan li abik, saboda ƙin babanka, ba mu san babanka.
Subhanallah.
Kamar yadda dai can cikin wancan maganganun suke cewa wa iyadu billah, daga bakin su suna cewa Imam Hussein wai maƙaryaci ne, dan maƙaryaci.
Ma'ana wannan magana ma malam akram kallah da kuka kawo ta ƙarshe cewa suna faɗin cewa saboda ƙiyayyen Imam Ali, ita ce kai tsaye abin da shi wannan baitin da Yazid yake cewa laita ashiyakhi bi badarin
Shahidu ba. Shi yasa ai suka ida suka cewa saboda lima fa'ala bi ashiyakhina yawma badrin, dakika na da kuka faɗa yanzu, saboda abinda ya aikata ga mazajenmu ko babanninsu, ga abinda Imam Ali ya aikata ga babanninsu, ya kashe wasu daga ciki yawma Badar da Hunain, yaƙin Badar da ya wakana da yaƙin Hunain. Wannan abin suna riƙe da shi, shi yasa suke ganin ko ma ta yaya sai sun nemi fansa. Ba wai don saboda addini ba ne, ba wai wani rai ba ne wanda yana da daraja wanda bai kamata a kashe ba suka Imam Hussein alaihi salam ya kashe. Ba wai ya canza hukunci ba ne daga hukunce-hukuncen Allah subhanahu wataala, babu ko ɗaya daga ciki. Ba wai jini ba ne ya zubar, a'a, saboda dai ƙiyayya. To wanda yake faɗin hakan ka shine zaka cewa mabiyi ne.
Sun hukunta kansu da kansu.
Su da kansu.
Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa da Imam Ali ba wanda zai ƙi ka, ba wanda zai so ka in ba mumini ba, ba wanda zai ƙi ka.
Ahsantum.
Da haka sun hukunta kansu da kansu, sun ce saboda ƙiyayyar Imam Ali alaihi salam.
To. Yanzu idan ka faɗa musu wannan riwaya ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, me za su ce? Lalle sun hukunta kansu. Sun zaɓi su nuna ƙiyayyar Imam Ali alaihi salam kuma suna akanta. Kuma tunda suka samu nasara suka ga kamar sun kashe Imam Hussein alaihi salam, kenan ya ƙara nuna cewa lallai ɗin wannan ƙiyayyar tana nan. Ya Ali, babu wanda zai so ka sai mumini, babu wanda zai ƙi ka sai kafiri.
Waɗannan su kafirai ne tabbas, ba wai Shi'a ba ne, ba ma musulmi ba ne. Sannan mu ƙara karantawa daga cikin maganganunsu, saboda da mun so mu ƙare wannan shubha a yau, suna nuna Imam Hussein alaihi salam ya ma fita daga addini. Ka duba ka gani, wasu a wurinsu su ne masu addini, su suke riƙe da addini. Imam Hussein alaihi salam ya fita daga addini. Muna iya karanta cikin Tarihi Tabari mujalladi na 3,
Na'am.
littafi na Ahlus Sunna, inda cikin wannan shafi ɗin 334 ga abin da ya zo a cikin wannan shafin.
A haska mana. Na'am.
Qala Abu Mukhanif: حدثني الحسين بن عقبة المرادي قال الزبيدي إنه سمع عمرو بن الحجاج، wannan mutumin Amr bin al-Hajjaj, mu saurara mu ji abin da zai yi. حين دنا من أصحاب الحسين يقول: يا أهل الكوفة إلزموا طاعتكم وجماعتكم ولا ترتابوا في قتل من مرق من الدين وخالف الإمام. فقال له الحسين عليه السلام: يا عمرو بن الحجاج، أعلي تحرض الناس؟ أنحن مرقنا وأنتم ثبتتم عليه؟ أما والله لتعلمن لو قد قبضت أرواحكم ودمتم على أعمالكم أينا مرق من الدين ومن هو أولى بسلي النار. Shi wannan mutumin Amr bin al-Hajjaj, lokacin da ya matso zuwa sahabban Imam Hussein alaihi salam, me yake cewa? Wai sai yake ce musu: ya ahla Kufa, ya ku mutanen Kufa, ku lizimci ta'akku wadda ku alƙawali, biyayya da ku alƙawali za ku ma Yazid, ku lizimce ta. An ce ababen da suka yi yana da yawan gaske, ta yadda mun karanta wasu daga cikinsu, irin yaudara da suka mutanen Kufa
Na'am. Na'am. Ta hanyoyi daban-daban, da tsoratarwa da ta hanyar kuɗi.
ta hanyoyi daban-daban, har suka kai da kuɗi da sauransu. To wannan aikin da suka yi ya sa sun samu mutane sun ɗauki alƙawari za su ma Yazid biyayya. Shi ne ke cewa ku lizimci ɗa'ad da kuka ce za ku yi, kakku suke ku ce za ku dawo ku koma ɓangaren Imam Hussein alaihi salam ku yi mashi bai'a. Kar ku yi haka nan. Ilzamu ta'atakum wa jama'atakum. Sannan wala tartabu, kar ku yi shakku ko kaɗan, fi qatli man maraka min ad-din, kar ku yi shakku wajen kashe wanda ya fita daga addini. Wa ya fita daga addini a tunanin shi?
Ke cewa Imam Hussein alaihi salam.
Wa Imam Hussein alaihi salam. Sannan wa khalafa al-imam, kuma ya saba ma Imam. Fa qala lahu al-Husayn, sai Imam Hussein alaihi salam kafin lokaci yake karewa, fa qala lahu,
To yanzu ma haka dai lokacin ya ƙare, ina ganin ana iya haƙuri in mun dawo sai mu sai a iya samu.
to in mun dawo sai mu ji abin da Imam Hussein alaihi salam ya maida masa raddi.
Na'am. Na'am, to muna godiya akarmakallah, muna godiya sosai. Masu kallon mu masu girma, lokacin tafiya hutun mu yayi, za mu je hutu. Idan mun dawo kuma za a buɗe layin waya da kuma wanda saƙunan da aka turo za a karanta. Muna godiya da kasancewa da kuke tare da mu. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu. Kuma za mu, kamar yadda na faɗa cewa zuwa yanzu layin waya ɗinmu a buɗe yake, idan kuma saƙonni sun shigo za mu karanta. To kafin mu samu mai kira za mu tafi zuwa ga malam. Allah shiga ta malam, muna muku barka da dawowa daga hutu.
Barkanmu da sake dawowa.
Na'am, to gafta malam, kafin mu tafi hutu akwai amsan da Al-Imam Hussein alaihi salam yake ba Amr akan cewa shi ne ma ya fita daga addinin Musulunci. To kuna ƙoƙarin karanta mana wannan, sai kuma ya zama mun lokaci bai ba da dama ba, mun tafi hutu. To za mu so ku ci gaba mana daga wannan wurin.
Sosai mun ji cewa Amru ɗan Hajjaj yana tuhumar Imam Ali, Imam Hussein alaihi salam game da cewa shi ne wanda ya fita daga addini, sannan kuma ya saba ma Imam.
Na'am.
Tunda su a wurinsu Yazid shi ne Imam.
Na'am.
Sannan Imam Hussein alaihi salam a wurinsu ya zama mai bin Imam. In ba haka ba, yanzu yadda ya fito haka ya saba ma Imam ne. Su kuma suna son su maida shi kan wilaya ta Imam ɗinsu, imaminsu amma.
Na'am.
Wanda ko mu yanzu dukkan masu sauraron mu da kallon mu ko masu tarhin irin waga shuba ɗin ne, yana kyauta zaton ba za su taɓa yarda su zama ƙarƙashin Yazid a matsayin shi ne imaminsu ba. Wa zai yarda Yazid ya zama Imamin shi. Ya karanci sirar wane ne Yazid.
Sai dai in shi ma lalataccen ne irin shi, sai ya zama aikin yayi daidai kenan.
Yau to sai ya zama ya daidai. Shi yasa in dai haka ga mutum da kaga yana da yarda da har ma ga yana sa ma 'ya'yayen shi kuma da sunan tabarruki da sunan Yazid, to wannan ka san wane ne shi.
Musamman wanda zai yi yana sani, tunda wasu kawai suna ganin ana sa suna ne su ɗauka su sa ba tare da wani tahqiqi akan me ma'anan sunan da waye asali.
Shi ne wasu za gani sunan ne kawai ke burge su, don wasu za ga haɗu da su ba san ma wane ne Yazid ba, ba san mi wani irin ta'asa ya a cikin addini, wace irin ɓanna yayi, ba san shi ne ya ba da umarnin a kashe Imam Hussein alaihi salam ba, ba sani ba. Shi yasa sai gani suna sa ma 'ya'yansu sunaye. Shi yasa ko idan suka samu suna wasu akwai irin wannan mutanen, akwai kuma wasu sun sani da gangan suke sanyawa. To waɗannan wanda suke sa da gangan ɗin in har sun sani, to wannan ya kamata ka raba wurin zama da kai da su. Wannan ba mutane ba ne. In kana neman fasikai ma ka zo wurinsu. Wanda ya kashe jinin ma'aiki, kai za ka zauna tare da shi ko ka zauna da wanda yake goyon bayan wanda ya wannan aikin hannu yana yaba mishi.
A'a.
To ka duba gani yadda suke tuhumar jinin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da cewar wai ya fita daga addini.
Wa alaihi wasallam.
Ya fita daga addini fa, kuma ya saba ma Imam. A nan ne Imam Hussein alaihi salam yake ce mishi, ya Amr bin al-Hajjaj, ya kai Amr dan Hajjaj, yanzu kai a kaina ne kake tunzara mutane? Ba zuwa gare ni kake tunzara su ba su zamo tare da ni, a'a, a kaina kake tunzara su su zamo a kaina su yaƙe ni.
Akai.
Da ce musu da ce da faɗarka da kake cewa na fita daga addini kenan, wanda ya fita daga addini me ake mishi?
Cewa a yaƙe shi.
A yaƙe shi. Yace a nahnu maraqna wa antum thabattum alaihi, yanzu mu ne muka fita daga addini, ku ne kuke cikin shi, ku ne kuka tabbata a cikin shi kenan. Abun mama Imam Hussein shi kan kashi abu yana bashi mamaki. Ku duba maganganun da muka faɗa wanda suka gabata, inda wannan abun bai faru ba, yanzu har an samu masu irin wannan magana, har an samu irin wanda suke ganin wai Imam Hussein alaihi salam ya fita daga addini.
Sosai. Na'am.
Kai jama'a,
Da ba don wannan share hanyar da aka yi ba. Tunda Manzon Allah ba da yawan sahabbai ai sun ji daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa'annan su in aka yi riko da su ne ma har abada ba za a halaka ba.
sallallahu alaihi wa sallam, ba za a halaka ba.
Yanzu kuma wa'annan su ne aka suka koma cewa ma sun fita daga addinin.
To wani wuri manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa, Husainun minni wa ana min Husain. Imam Hussein daga gare ne yake, ni ma daga gare shi nake. Tsabar yabo da Imam da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa mishi, daga gare shi yake.
Tunda yanzu na'am.
Wanda yake daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ina shi ina fita daga addini, ina shi ina fita daga wanda kun manzon Allah ya ce daga gare shi, shi ma daga gare shi yake.
Na'am.
To Imam Hussein alaihi salam yake ce yanzu mu ne muka fita, abin mamaki, mu ne muka fita daga addini, ku ne kuka tabbata a cikin shi. Ya ce amma wallahi la ta'lamunna, in shi Imam Hussein alaihi salam, lalle za ku sani, law qad qabattu arwahakum. Ina lokacin da za ku sani, yanzu ba za ku isa sani ba, wanda ya kai na iya wannan magana ya kai magariyar taƙewa ake cewa ko, ya kai ga wani mataki wanda ba ya iya ga gaskiya, shikenan idanu sun rufe, summun bukmun umyun fahum la yarji'un. A wani lokaci za su iya fahimtar su waye yake kan gaskiya sai idan an kashe su. Shi yasa Imam Hussein alaihi salam yake cewa wallahi la ta'lamunna, za ku sani, amma wani lokaci law qad qabattu arwahakum, lokacin da na karɓi rayukanku, lokacin in kun tafi za ku gani, za ku ji kanku a ina za ku samu kanku, a Siffin Muawiya. Za ku ji kanku a cikin wuta. A lokacin za ku gane a shi ku ne kuka fita cikin addini. Sannan wa mittum ala a'malikum, idan kuka mutu akan wannan aikin ba ku dai canza ba. Yani ko da ban kashe ku ba, ko da ban kashe ku a yanzu ba, ban samu sa a kashe ku a yanzu da kuke son ku kai mana hari ba, in kuka rayu kuma kuka tsaya akan wannan mummunan aikin da kuke na ƙi gare mu, na itiƙadi da imanin cewa wai mu ne muka fita daga addini, ku ka tabbata akan shi, ta wani lokacin za ku ganin suwa yake masu gaskiya. A dai dukkan wannan fardiyat din, dukkan wannan tsammanin da Imam Hussein alaihi salam ya kawo akan shi, tsammani guda biyu, ko ya kashe shi zai ga gaskiya, Tabbas idan hakan ta faru zai ga suwa yake bisa kan gaskiya.
Na'am. Mm. Mm.
Sannan kuma idan bai samu ya kashe shi ba, ya rayu akan wannan mummunan aikin da yake akan shi har ya mutu kuma haka nan, dukansu dai bayan mutuwa.
Mm. Na'am. Na'am.
Tunda irin wannan mutanen sun riga idanun ya liƙe, basira ba ta gani, an riga an yaudare su iya yaudara, suna gaskiya yanzu ba su ganin ta ko kaɗan.
Mm. Na'am. Mm.
An riga an nuna musu ƙarya ita ce gaskiya. Da akasin haka. Shine Imam alaihi salam ya ci gaba da cewa idan kai wannan ɗaya daga ciki ka same su
Na'am. Mm.
da kai da mutanenka, ya ce ayyuna maraka min addini, a lokacin za ku gane wane ne ya fita daga addini, da mu da ku wane ne.
Mm. Mm.
Wa man huwa aula bi siliyin nar, wane ne kuma ya fi cancanta ya shiga cikin raɗaɗin wuta, wane ne tsakanin mu da ku, wane ne wanda wuta za ta ƙona shi, ya fi cancanta wuta ta ƙona shi, wane ne?
Na'am.
To kun ga wannan shi ma sun zanki faɗa mai Imam Hussein alaihi salam cewa ya fita daga addini, waɗannan da mutanen.
Na'am. Mm.
Sannan mu tafi gaba,
Yanzu wa'innan ne za a ce 'yan shi'an Imam Hussein alaihi salam.
shi an Imam Hussein ne alaihi salam sun yi da'awar cewa kuma Imam Hussein alaihi salam sallar shi ba ta karɓuwa, sallar Imam Hussein alaihi salam wai ba ta karɓuwa, ba karɓaɓɓa ba ce.
Mm.
Shi ma wani nau'i na ta'abirin cewa ya fita daga addini.
Mm. Fita ya fita da mm.
Mu karanta a cikin littafin Nafs Tarikh Tabari,
Na'am.
dan idan muka zo muna ganin ko da ba mu yi da yanzu ba, kenan zai zama muna iya shiga cikin shubha ta gaba.
Mm. Na'am.
A cikin shafi na 336 ga abin da yake faɗa a nan, gashi mu jawo shi mutane su gani da kyau.
Mm.
Falamma ra'a dhalika Abu Thamama. Abu Thamama wanne wanda ake ce ma Amru bin Abdullahi Sa'idi, wanda da ya kasance a wancan runduna, amma da ya ga irin zalunci, ya ga mutanen da suke neman kaima Imam Hussein alaihi salam hari, ya fahimci kafirai ne, ba su da wani alaƙa da addini, ya dawo daga cikinsu ya komo.
Na'am.
Shi ne yake cewa qala lil Hussein alaihi salam, yanzu ma ga abin da yake faɗa, ya Aba Abdullah, nafsi lakal fida, inni ara haula'i qad iqtarabu mink. Lalle wannan mutanen na fahimci sun zo mu yi da karanta, wala wallahi la tuqtal hatta uqtala dunak insha Allah, wa uhibbu an alqa rabbi wa qad sallaitu hadhihi as-salata allati dana waqtuha. Qala فرفع الحسين عليه السلام رأسه ثم قال: ذكرت الصلاة جعلك الله من المصلين الذاكرين، نعم هذا أول وقتها. ثم قال: سلوهم أن يكفوا عنا حتى نصلي. فقال لهم الحسين بالصاد، حسين بن تميم، وأن لعنن إنها لا تقبل. فقال له حبيب بن مظاهر: لا تقبل زعمت الصلاة من آل الرسول، من آل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا تقبل، وتقبل منك يا حمار. Anan wurin lokacin da Thamama ya fahimci cewa waɗannan mutanen so suke lalle su kashe Imam Hussein, ba wai abin ba wai wasa ba ce, ya fahimci abin ba wai ana son a kira shi ba ne ko a sasanta, a'a, so suke lalle su kashe Imam Hussein. Kuma wanda ya wannan aikin ya fahimci qat'an kafiri ne. Shi yasa yake cewa ya Aba Abdullah, ya kai Imam Hussein, ya Aba Abdullah, rayuwata fansa a gare ka, ba zan bari a kashe ka ba. Inni ara haula'i qad iqtarabu minka, lalle na ga sun kusanto sosai, so suke lalle sai sun kashe ka. Wallahi wala wallahi, yake cewa ya rantse da Allah, wallahi hakan ba za ta yiwu ba a kashe ka hatta uqtal, sai dai ni a kashe ni ba kai ba insha Allah.
Mm.
Sannan ya ce wa uhibbu an alqa, sai yake cewa nan yanzu ina fata na ga Allah subhanahu wataala in haɗu da ubangiji na, amma bayan na yi wannan sallar wadda take nan gaba, wadda za ta zo yanzu ga ta nan lokacin ta ya kusanto.
Na'am.
Sannan ne Imam Hussein alayhi salam ya ɗaga kansa ya ce, ya kalli lokaci ya ce lalle ka tuna da sallah, ka tunatar da sallah, Allah ya saka daga cikin haƙiƙanin masu yin sallah, masu ambatan Allah.
Na'am. Na'am.
Ya ce lalle wannan shine lokacinta na farko, fiyayyen lokacin sallah lalle shine wannan.
Mm. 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 Na'am.
Sai Imam Hussein alaihi salam ya sa a tambaya masa waɗancan mutanen, wanda kuma shi ma alamun Yazidawa, Mu'awiyawa,
Mm. Su Yazidawa kenan. Mm. Mm.
Ubaidullahi Ziyawa za a cewa, saboda Ubaidullahi bin Ziyad duk su ne suke ba su umarni.
Mm. Mm. Mm.
Sai ce a tambaye su, wannan alama ma tana ƙara nuna muku cewa waɗannan mutanen
Mm.
ba su da wani alaƙa da musulunci, su ba sallah za su yi ba, su ana nema ma a yi sallah za su hana.
Mm.
Saluhum an yakufu anna hatta nusalli. Shi Imam Hussein alaihi salam yake cewa ku tambaye su, su ba mu dama su tsaya su tsaye da yaƙin har mu ƙare sallah. Faqala lahu al-Husayn, sai wannan wanda ake cewa Hussein dan Tamim sai yake cewa innaha la tuqbal, kan ma su yi sallar su ai ba karɓaɓɓa ba ce. Me suke nufi? Su ne sallar su
Su ne sallar su take karɓaɓɓa.
ita ke karɓaɓɓa.
Mm.
Me yasa kun ba su yin ta inda da gaske ne ku musulmi ne? Me yasa to ba ga kuna yin ta ba? Kuma da Allah sai ku ce to bari mu je mu yi, ko mu bar wa'an ga su yi, ko mu bar su su huta, mu mu je mu yi sallah.
Na'am.
Ba ma zancen ku bar su ba su su yi sallah, to ku ku je ku yi. In dai sallar su ba ta karɓa, to ku me yasa lokacin sallah yanzu yayi ba ku je ku yi? Me yasa daga cikin ku ma ba a samu wanda yake tana da sallah?
Na'am.
Ku dai kamata ku ne kuka kawo farmaki, ku ke cikin kwanciyar hankali, ku ke da yawa, ko ya kamata a ce komai kuna tane da shi.
Mm.
Sai waɗannan wanda suke cikin tashin hankali, wanda kuka tsare, kuke razanarwa, su ne za su yi sallah, har suna neman ku lokacin sallah yayi ku bar su su yi sallah, kuna ce a'a. Shine yake cewa innaha la tuqbal. To a nan Habib dan Muzahir, ɗaya daga cikin manyan manyan sahabban Imam Hussein alaihi salam, wanda ya shahada tare da shi, yake cewa la tuqbal, za'amta la tuqbal.
Na'am. Mm. Mm.
Kai kana tsammani, kai kana da yaƙini
Kana raya cewa kai yanzu har kana faɗin cewa mm.
kai ya yanzu faɗi kake wai la tuqbal.
Mm.
Yake cewa as-salatu min ali rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam la tuqbal. Abin da yake mamaki, yake cewa sallah daga ƴaƴan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ce ba ta karɓuwa, to daga wa za ta karɓuwa?
Mm. Mm. Shine abin tambaya.
Wa tuqbal minka, kai daga wurinka kai sallah ka sai a karɓa. Shi ne yake ce kai lalle wannan jaki ne wannan.
Mm.
Ajalakum Allah. In ba jaki ba, in ba mahaukaci ba, in ba kafiri ba, in ba wanda bai da imani, yau zaka tsammanin wai sallar gidan ma'aiki ba ta karɓuwa? Sallar gidan ka ce za ta karɓuwa, sallar ka ce za ta karɓuwa.
Mm.
Shi nake cewa la tuqbal.
To muna da mai kira, Allah shiga ta malam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dan uwa Malam Buhari, barka yana.
Na'am, barka da warhaka. Malam Tahiru Mu'azu ne?
Ya ƙoƙari da lamura ya yayi ne.
Alhamdulillah.
Mai magana Sani Ma'azu daga garin Jos.
To Malam Sani Mu'azu, barka da zuwa.
Barka da ƙoƙari Malam Awal, barka da hidima, barka da ɗawainiya.
Barka da wannan lokaci Malam Sani.
Malam yana jin ku, yana ansa.
Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara sabati, Allah ya ƙara yalwar ƙirji, Allah ya ba da lafiya.
Amin tare da ku.
Amin, amin, muna godiya.
Amin.
Ubangiji ya ƙara ma jagoran mu lafiya, Allah ya bashi istiqama, ya ƙara masa kariya da karama.
Amin.
Na'am, amin.
Malam Awal, barkanku da ƙoƙari.
Na'am.
Amin ya Allah.
Wato darasi dai ya kai darasi Malam Muhammadu, al'amari dai gashi nan kullum dai sabo.
Na'am.
Al'umma ce ga baki ɗaya tun daga farko dai kusan dai an fi ƙarfinta ne da ƙarfin nubuwa da ƙarfin wahayi kawai.
Na'am.
Kuma da aka tashi madadin shi kaya dole zai zauna a mahallinsa, to kuma an canja ma kayan mahalli.
Na'am.
Yan tsari sun riga sun karɓi kayan, sun yi kwaskwarima, sun yi gini, an rasa ma ta ina za a rusa ginin, sai dai ƙarfin imani da rabo yana sa mutane suna gane abin da ake nufi gaskiyar magana.
Na'am. Na'am.
Kowa yana da dama fa a cikin wannan rayuwar ya furta abin da yake so, ya abin da yake so, amma banda abin da ya shafi ahalin gidan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Su kan ko sunan su ka cika faɗa, to yanzu yanzu nan ma dai al'amari zai zama ya dagule maka.
Na'am.
To in banda Allah ya sa dai yanzu dai Allah ya taimaki mutane dai, wahamin da yake kansu gaskiya yana yayewa gaskiyar magana.
Na'am.
Wahami yana yayewa gaskiya, dan yanzu mutane an yi ruwan imani gaskiya, mutane zukata yana rayuwa akan tafarkin iyalan gidan manzo Allah, gaskiya mutane suna rayuwa.
Na'am.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Saboda waɗanda suka dage da fushi da gaba, to suna fito kuma da haƙiƙanin da suka ɓoye da kansu.
Na'am.
Saboda abinda yanzu misali abinda ba za ka iya jingina wa babanka ba, sai kuma ka ga gashi wani mutum ya fito kawai sai ya ɗauka sai ya manna wa manzon Allah wannan abin kawai.
Na'am.
Kana yin magana kuma ka dawo da abin kan mutum kuma sai ku yi rigima tare da shi.
Na'am.
Kuma a miniti ɗin da suka ba waɗanda ba iyalan gidan nubuwa ba da shi kanshi mai nubuwa ɗin, wasu aka ɗauka aka ba wannan aminiti, shi kuma da iyalan gidansa an buɗe masu baya, komai na iya faruwa da su.
Na'am.
Sai mana in ɗauki misali yanzu in ka da wanda ya kashe Imam Husaini, kana yin magana za a mai uzuri. Amma idan ka ɗauko wanda ya kashe Abubakar ko wanda ya kashe Umar ko wanda ya kashe Usman, shi a take za ka ji an kashe wuta.
Sosai.
Amma wanda ya aikin da ba wannan ɗayan ukun ba, to shi yana da question mark. Amma wanda ya aikin wancan, to shi yana da kariya. Ba kuma yadda za ka yi da mutum ko ka ƙyale da haka, sai mai rabo ne zai iya gane me ake nufi.
Na'am. Na'am.
Amma dai insha Allah lazim ala ayyi halin lokaci dai yana wa mutane, kuma insha Allah ana iya gaggane gaskiya kuma ana binta gaskiya.
Na'am.
Amma gaskiya akwai wahala, akwai wahala, akwai wahala, akwai wahala gaskiya. Su Malam Awal da ku Malam Buhari da Allah ya jarabe ku da ku buɗe littafi ku karanta, ni ban san in mutum ya karanta irin wannan ta ya ake yake iya bacci ba gaskiya.
Na'am.
An sani ba.
Na'am.
Saboda abin da ya shafi mutum duniyarsa da lahirarsa ita ce fa wannan ba. Ita ce wannan.
Sosai.
Amma kuma gaskiyar magana mutane ba su damu da lahirar ba.
Sosai.
To Allah ya tabbatar da mu, ya ba mu istiqama, Allah ya daɗa shiryatar da mu.
To, amin Malam Sani Mu'azu.
Ya shi mu taɓa duniya da lahira, Allah ya sa mu dace. Malam Awal muna fatan alkhairi, Allah ya tabbatar, Allah ya sa mu dace.
To,
Dan uwa Malam Buhari, assalamu alaikum wa rahmatullah.
alaikum salam Malam Sani Mu'azu, muna godiya. To, Allah shiga ta malam,
Alhamdulillah. Malam Sani Ma'azu muna godiya, sannu shi da ƙoƙari.
kun ji mudakala ɗin Malam Sani Mu'azu, ya yi ishara ga abubuwa da dama da yawa da aka jirkita da dai maganganun da kuka kawo a baya.
Eh, sosai. Sosai.
Na'am. Yanda aka jirkita al'amura da sauransu ya zama 'ya'yan manzon Allah su ne aka maida.
Na'am. Haka ne. Haka ne gaskiya faɗarsa, Malam Sani Ma'az, wannan magana da ya faɗa musamman dangane da mutum ababen da yake karanta yana gani, haƙiƙa yana tayar da hankali.
Na'am. Mm. Mm.
Wani lokacin kana cikin karanta dole za ka tsaya ka yi kuka, ka yi kuka sannan ka ci gaba.
Sosai. Mm. Na'am.
Saboda ababen wasu in ka ji su yadda aka yi wa jinin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa abu ne wanda ya yi ciwo ƙwarai.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Na'am.
Kuma abin da ya fi ciwo ma shine a yanzu ka ga mutum ana faɗa mashi gaskiyar abu, gata yana gani, amma kuma har ya yi ya zanki ɗan tantama wurin ya karɓi gaskiyar.
Mm. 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 Na'am.
Yanzu misali wannan lokaci yayi na mutane su san ina ne hanyar da za ta tserar da su.
Na'am.
Lokaci yayi ya kamata san kuma su fito su kama ta, saboda sun san in ba su yi haka nan ba lokaci zai iya ƙware musu.
Mm. Mm.
Lokaci zai ƙware musu. Wannan hanya ta tafarkin Ahlul Bait alaihi salam ita ce hanyar da aka zaɓa mu kowa, ba ta mu bace, ba ta wanga bace, ba ta kowa ce.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Kuma lokaci yayi naka karɓe ta ba tare da ka tsaya wani shawara ba, saboda mi haƙa'iq
Kuma zaɓin manzon Allah ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yayi wannan zaɓin ga al'ummar shi.
shi ne ya ce ai haka nan, shi ne ya ce
Ta hanyar wahayi shi ma cewa ya isar da wannan.
to kenan yanzu duk wannan haƙa'iq da ake gai da waɗanda suka yi wannan aikin da wanda suke son tuhumi ma waɗanda suke kan wannan mazhabi, duk ya kamata mutane su gane tuhuma da zargi da ake, su zo su kama gaskiya su riƙe ta, don mutuwa ita ba ta da lokaci, in ta ga dama tana iya zuwa mutum kwatsam kawai.
Na'am. Mm. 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 Kowane lokaci, na'am.
To amma in ka gane gaskiya ka karɓa, ka gaji wani tsoron kuma kowa.
Mm.
Mun je da irin jagorori irin Imam Ali alayhi salam yadda suke fitowa su faɗi gaskiya, kuma sun koyar da mu faɗin gaskiya.
Na'am. Mm.
In dai kaga lokaci yayi ka faɗe ta, kuma kai kuma wanda ake sanar da kai wannan gaskiyar lokaci yayi ka karɓe ta, kaka tsaya inda inda.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ga abin da ya bari, ga abin da yake so a yi, gaskiya kuma ta bayyana, gashi nan mun gani.
Mm. Mm.
Duk waɗanda suke irin wannan ayyuka na zalunci ya kamata mu yi bara'a da su, ya kamata mu yi tir da Allah wadai da irin aikin da suke yi.
Na'am. Karamkallah, lokacin mu bai wuce minti ɗaya ba ko ma in ce lokaci ya yi.
To tunda ya ƙare sai mu ce ba laifi.
Ina ganin na'am lokaci ya ƙare kuma mun gode da wannan Rufe wanda kuke da bayanai masu muhimmanci sosai. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu masu girma, da yake lokaci yayi, sai kuma zama na gaba. A nan ne muka zo ƙarshen wannan zama. Muna godiya da yanda kuke kasancewa tare da mu, da kuma inda sukan kira su mudakala, da wanda suke turo sako duka, da dukkan masu bibiyan mu a wannan tasha mai albarka a Alwilaya TV Hausa. A nan ne muka zo ƙarshen wannan zama da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.